أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأعدلي به لساني وشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مؤمنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسر بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu da muke na Fatahul Anwar, to shine mun tsaya za mu ci gaba da yi. Shine malai ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima awwalak. Ya Allah kai salati, ya Allah kai tsira, ya Allah kai tasalimi, ya Allah ka ƙara kusanci, ya Allah kai tajalli ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzo Allah al-Fatih lima awwalaka shi ne wanda ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu haske ma'ana na imani. To shine al-Fatih lima awwalaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu kafirai suna cikin duhu, ya buɗe zuciya sai ya sanya musu ma'ana haske na musulunci, shine al-Fatih lima awwalaka. Shine malai ya ce ayar da Allah ta'ala yake cewa da suka ce suna son Allah amma ba sa son Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna biyayya ga Allah amma ba sa biya ga Annabi. Sai Allah ce kul ga musu ya Rasulullah in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kusance kuna son Allah to fattabi'uni, sai kun bi ni Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yuhibbukum Allah, Allah ya so ku. To shine ya kasance wannan ƙofa ta muhabba ta san Allah ba a biyowa sai an biyo ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zama wannan ƙofa tana kulle ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sunan shi Fatu, sunan Allah Al-Fatahu. Ya muka samu fati daga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya buɗe ta, ba wanda zai je fadan Allah sai ya bi ta wajen Allah, ba wanda zai wajen Allah ma'ana bai san Annabi Allah kula da shi. Saboda haka sai kun bi ni ne fattabi'uni, sai kun bi abubuwan da na kawo muku daga Allah ne, sannan abubuwan da Allah ya ce a hana ku hannu shine ma'ana ya kasance yuhibbukum Allah, sai Allah so. Ita ma wannan ƙofa tana kulle, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta shi da Al-Fati da magulga, ma'ana Allah ba ruwan shi da kai sai in ka so Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan Allah ya so ka. Wa ghafir lakum, Allah zai gafarta zunubanku. Ita ma wannan ƙofa ta gafara ma'ana tana kulle ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, maka sa fatahi daga wajen Allah, Allah ta'ala buɗe. Shine ce walau annahum izalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah. To sai ya zama sai ya bi ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ake gafarta zunubai. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta Al-Fatih ma gulka, ma'ana wallahu, domin shi Allah gafurur rahim, mai gafara ne mai jin kai. Shine malai ya ce man ahabbahu, duk wanda yake son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faqad ahabba Allah, to lalle yana son Allah. Ma'ana duk wanda ya ce yana son Allah bai son Annabi ƙarya yake, Allah ba zai karɓe shi ba, ruwan Allah da kai. Sannan man azahu, duk wanda ya cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam faqad azallah, to ma'ana Allah ya cuta. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ganin shi ka cuce shi, ma'ana shi ne wakilin Allah, ma'ana shi Allah ta'ala shi ke kallo baya kallon ka. To sai zama duk wanda ya ba Allah ma'ana ya ba Annabi ne, duk wanda ya Annabi ya ba Allah ne, domin biyayya Allah tana cikin biyayya Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. In ka ba Annabi sai Allah ta'ala ma'ana ka bi shi, adi wallahu adi wa rasula. To saboda haka man ahabbahu, duk wanda ya so Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam min al'ana, daga cikin halittu ma'ana cikin talikai, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidul ana, shugaban dukkan halittu gaba ɗaya. Ma'ana shi Allah subhanahu ta'ala ma'ana rabbil alamin ne, ubangijin halittu, shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatul alamin ne. To sai ya zama duk wanda ya zama yana son Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin halittu, to sai ya zama ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kasance jawazuhu lisrat, ma'ana wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya sa dinga yin ayyuka na alheri. To sai ya zama idan yi wafati Allah ta'ala ya sanya daga cikin bayinsa waɗanda za su tsallake sirati. Ita ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam kana ta kasance jawazu ma'ana lisrat, ma'ana duk wanda yake son Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama ya haye sirati. Hawan sirati kuma ma'ana an baka ba Allah ta'ala ba ba zai yiwu ba, yadda a nan duniya baka ba Allah ka haye ba, a can ma ba za ka haye ba. To amma waye sirat? Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sirati.
Tunda a nan ka bi wanda duk wanda ya bi shi ya zama shine tafarkin Allah, ma'ana sai zan ko a lahira ma da tashin kiyama, ma'ana sai ka annabi sallallahu alaihi wasallam shine sai ka wuce wannan siratin. Ma'ana da duniyar lahira da Allah subhanahu wataala ya sanya wannan biyayya ne a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai ya zama duk wanda ke son annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙofa ta yi siradi ita ma tana kulle, amma mun samu fatahi daga fatahin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zama annabi ya buɗe ta alfati da magulga. Duk wanda ya bi annabi zai haye siradi, duk wanda bai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai haye siradi ba. Ma'ana yanzu za ka haye siradi ɗar fata ainin kamar kibta ido, saboda kai masun annabi sallallahu alaihi wasallam ne, Allah zai ma shugabanci a duniya ka ba Allah yadda ake so. Man ahabbahu, duk wanda ke son manzo Allah sallallahu, ma'ana ahabba an yaqbala Allahu du'ahu, kana son annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kana so Ubangiji ya karɓa addu'a ka, ma'ana to fal yaqra babu, ka je kwas ƙofar annabi sallallahu alaihi wasallam da ka wasa za buɗe, domin Allah ta'ala zai ga masoyin annabi ne yana nema, Allah ta'ala sai ya baka. Ma'ana ita ma wannan ƙofa tana kulle ne, ba za a buɗe ta ba sai ka bi ta faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana sai Allah ta'ala ya buɗe ma ka samu fatai daga fatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kisa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kwasa ƙofa Allah, Allah ta'ala zai buɗe mai. Man ahabbahu, wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallam, yunawwirullah sadarahu, Allah ta'ala zai haskaka kirjinsa. Ma'ana Allah zai haskaka kirjinsa yanan gane ƙarya ma'ana da gaskiya. Idan ya wani waje ya zama nan ga ƙarya ga gaskiya, sai Allah ta'ala wannan hasken sai ya sanya mai saboda zuciya akwai wani annabi, sai ya gane gaskiya ya bar ƙarya. To zai zama idan yana neman wani abu ne kamar da wani abu da shafi ilimi, sai Allah subhanahu ta'ala ya dinga bashi wannan ilimin saboda zuciyar shi akwai muhabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana komai da Allah ta'ala zai shige mai gaba. Man ahabbahu, wanda yake man ahabbahu sallallahu alaihi wasallam, wanda yake son annabi sallallahu alaihi wasallam, to zai zama ita ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadimul azaima, da nan ma'ana duka mina zunub, wasu manya-manyan zunubai, to ya hadimu ita wannan ƙaunar sai ya zama ta rusa manya-manyan zunubai. Ma'ana dukkan wani babban zunubi alkabai irin shan giya, caca, zina, zaga ai Allah ta'ala ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hada zina, wala taqrabu zina, saboda haka ba za ka yi ba. Sannan kuma Allah ta'ala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yas'alunaka anil kam ya rasulullah, suna tambaye game da shan, ma'ana game da shan giya. To saboda haka Allah ta'ala ya hana. To saboda wala mai su da caca, qul fihi ma ismun kabi, kace lalle a cikin shan giya akwai zunubi babba, lalle a cikin caca akwai zunubi babba, wa ismuhu ma akbar min nafi'ima. To saboda haka saban yafi amfanin ta. Saboda haka masu annabi sallallahu alaihi wasallam Allah zai haska maka cewa to ai Allah ya ko annabi in kai wannan zinan ko kuma in ka sha giyar, tunda ana to lalle kai ba masu annabi ne hakika, to sai Allah ya sa ma wannan kana ganewa. Saboda haka shi masu annabi sallallahu alaihi wasallam sai zama soyayya annabi sallallahu ta zama baka aikata manyan zinubai. Idan zan kuma kana aikatawa amma yanzu muhabba annabi ta shiga, to sai Allah ya rusa wannan gaba ɗaya. Wa qad ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya sanya hubbahu ƙauna annabi a alal maqamati, ita ce da dukkan wani muqami. Ma'ana dukkan wani bawan Allah da zaka to ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam ta dora shi kan wannan muqamin. Saboda haka allazi ja'ala Allah hubbahu, Allah ta'ala ya sanya ƙauna sallallahu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yudaiful hasanati, ma'ana sai zama tana ninninka lada, domin Allah ya faɗa a wani wajen man ja'a bil hasanati falau ashara amsalaha. To ya zama duk wanda ya aiki ɗaya Allah zai ninka mai ma'ana 10. To amma zuciyar take son annabi ta haƙiƙa, to sai ya zama yuda'if, Allah ta'ala ya ninka ma dubbannai, ba 10 za a ninkawa ba, saboda ma'ana ka samu kusanci da annabi, ka samu kusanci da Allah, saboda kaunarka da annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal qabul, da kuma karbuwa, mana duk ayyukanka Allah ta'ala zai karɓa. Allah ya karɓi sallarka, ya karɓa azuminka, tunda ya ce aqimu salata, ku tsaye da sallah, to in kai sallah sai Allah ya karɓa. Allah ya ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako na ku yi haƙuri yin sallah, to in kai sallah Allah sai karɓa. Sannan ka azumi, Allah ya ce kutuba alaikum siyamu kama kutuba allazina min qablikum, Allah ya ta muku azumi, to kai ma in kai azumin ka sai Allah ta'ala ya karɓa. Ma'ana warka dukkan wasu abubuwa da kai na Allah sai in zakka ce ka fitar, saboda haka Allah ta'ala sai ya karɓa. Saboda haka ba a samu anna sai ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam. Basun annabi Allah ta'ala yana mai abin nan. Allah ka cika zuciyarmu da ƙauna annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shafa komai a zuciyarmu, ka sa mana ƙauna annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yarda ya zama na cikin bayansa wanda za mu duk abin da Allah ya ce a yi ta hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, samu wannan mu ma fatin albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya damu albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam.